Satin da ya wuce mun yi magana akan LDR, LDR, light depending resistor, wanda muka ce yana amfani da haske. Idan ya ji haske zai karu, idan ba haske kuma zai dinga raguwa. Amfaninsa da haske. Ga batir mun sa a jikin board ɗinmu, batir 9 volt. Mun kunna LED namu wanda yake amfani da 3 volt. In ba da resistor nan ba, da wannan ya ƙone. Sai muka sa mar resistor. Amma wani irin resistor? Resistor ne wanda yake amfani da haske. Idan haske ya yawa, wutan nan zai karu. Idan haske ya kaɗan, wuta kuma zai ragu. Kamar yadda muka faɗa, mun yi sa a satin can. Duk lokacin da ya ji haske, resistor nan yana jin haske, shi ma zai saki, zai sake buɗe cikinsa, wuta ya wuce sosai ta yadda wannan zai kunnu. Idan muka rufe shi, baya jin haske, har wutan zai mutu gaba ɗaya. Ana kiransa LDR. Yau kuma resistor da za mu ɗauka shine resistor mai suna, ko kuma mun shiga ɓangare na biyu, variable resistor. Variable resistor, resistor mai caccanzuwa. A cikin resistor mai caccanzuwa muna da kala-kala. Akwai resistor da za ka dinga yana sliding, ga wani abu haka kamar na ƙara volume. In ka ja ka kawo a nan, a jikin su TV akwai, in ka ja ka kawo nan zai karu, in ka ja ka kawo nan zai ragu. Akwai kuma wanda a jikinsa akwai wajen screwdriver ɗan ƙarami wanda za ka sa kana murɗawa, shi ma dogo ne haka. Duk za mu zo daga baya mu nuna fotonsu. Akwai kuma kala daban-daban. Akwai kuma daga cikinsu akwai potentiometer. Potentiometer yau shi za mu ɗauka daga cikin resistor. Gashi nan, shi ma resistor ne, ana kiransa potentiometer. A cikin su rediyo, su TV, za ka ƙara volume sai ka murɗa resistor nasa. In yayi ƙaru, shikenan volume sai ya yawa. In resistor ya ragu, volume sai ya zama kaɗan. A jikin kayan wuta ana sawa potentiometer. Potentiometer variable resistor ne, resistor mai ma'anan variable resistor, mai raguwa da karuwa, resistor wanda za ka iya ragewa ka ƙara. Sunan wannan kuma fa potentiometer. Yana ɓangaren resistor nan, sunansa potentiometer, wanda ake ƙarawa da hannu. Akwai murfinsa da za a sa a nan sai a dinga murɗawa. Ga kuma wanda ake ƙarawa da screwdriver, shi ma abin nan ne, resistor ne, variable resistor ne. Gashi nan za ka sa screwdriver kana murɗawa, sai dinga ƙaruwa ko ya dinga raguwa. Yau ba za mu sa su a cikin board ba, ni ma ina da wajen tafiya. Me za mu yi yau? Za mu nuna yadda kawai za ka gane. Yanzu daga yau ka kalle shi, yana wani ɓangare? Yana ɓangaren variable resistor, resistor masu raguwa da su karu. Za ka iya ragewa ɗaya, biyu, uku har ƙasa. Kamar wannan, shi ma mai raguwa ne, amma me yake rage shi? Haske ne yake rage shi ya ƙara shi, haske. Wannan fa mai raguwa ne, ana rage shi a ƙara da hannu. In ka murɗa zai ragu, in ka murɗa zai ƙaru. Kana so ka yi wani abu, kamar muna amfani da menene? Keke. Gashi nan wanda muke amfani da shi, kekenmu na wuta. Wataran za ka zo wannan nasa zai lalace, a totir nasa zai lalace, kai kuma baka san yadda ake gyara totir ba. Za ka iya amfani da variable resistor in dai ka iya. In kuma baka iya ba, ka je ka kona shi ko ka kona a box ɗin shi. Za ka iya amfani da wannan ta yadda kana haka, shi ma gudunsa yana karuwa. Idan ka zo tsaya kuma ka mayar baya, zai tsaya. Idan ka murɗa, gudunsa zai karu. Za ka iya amfani da shi saboda shi mai raguwa da karuwa ne, variable resistor. Sunansa kuma muka ce potentiometer. Potentiometer, potentiometer, ga symbol ɗin shi. Idan ka kalli wannan a jikin kayan wuta, ka san tambarin wannan abin ne a wajen, ko kuma wannan ne a wajen. Daga ka kalli wannan, daga ka kalli wannan, ka san wannan ne a wajen ko wannan ne a wajen. Kawai za ka nemi irin wannan ko irin wannan, gwargwadon ƙarfin wajen a sa. Ga symbol ɗin shi.
Resistor haka kwanaki mun faɗa muka ce in dai resistor ne wanda muka sani, shi kawai wani abu ne za a yi ma haka, amma resistor mai raguwa da karuwa kuma ga symbol nashi, ga tambarin shi. Resistor da muka yi a baya ga tambarinsa. Idan ka kalli wannan shine symbol, tambarin, ga sunansa potentiometer. Yana wane class, yana wane ɓangare? Variable resistor. Ga shi kala biyu. Ya za ka yi ka auna shi? Mun riga mun nuna yadda ake auna wancan resistor mai launi-launi da yadda za ka gane shi. Wannan kuma fa, ya za ka yi ka auna? Da farko shi bai da kala. Ya za ka yi ka gane? In ka juya jikinsa za ka ga an rubuta maka, gashi nan a nan an rubuta 50 a B 50K, B 50K. Ma'anan K muka ce 1000, K 1000, 50K ma'ana yana da ohm 50,000. 50K ma'anansa ohm 50,000, ohm 50,000. Ohm 50,000, 50K, ohm 50,000. Wannan yana da, kana kallon nan gashi nan, in an yi zooming kowa zai gani 50K. A nan gashi a rubuce a sama 50K, ma'ana ohm 50,000, ohm 50,000. Yanzu ina son ya zama ohm 1, sai in murɗa in kai can gaba ɗaya, sai in dinga ƙara ohm 1, ba mamaki 10, 20, 30 haka, kana ta ƙara har zai zo 50,000. Kana ƙara zai zo. Kafa guda ukun nan, kafan nan da kafan nan, in ka zo za ka sa a jikin kayan wuta, yaya za ka yi ka sa? Yanzu bari mu auna, ko kuma kafan nan na ƙarshe guda biyu, idan ka haɗa nan da nan, shi kawai ba ragewa. In dai nan da nan ka yi amfani, ba ragewa, 50,000 direct. Idan kana so ka rage, sai ka ɗauki kafa ɗaya nan, ka ɗauki kafa ɗaya nan, kafa ɗaya nan, shine zai dinga raguwa, amma nan da nan ba raguwa. Bari mu gani. Gashi mun mayar da wannan namu kan 200,000, 200,000 K, 200K, ma'ana ohm 200,000. Tunda abin ya kai 50,000, mun kawo kan ohm 200,000. Tashi. Ka ɗaga haka kaɗan. Ohm 200,000, mun nuna ohm 200,000 gashi nan. Sai in yi me? Idan na ɗaura a kafa ɗayan nan, wannan ɗayan kuma na ɗaura a kafa ɗayan nan. Gashi nan ya nuna min menene? Ya ce mun ohm 48,200, 48,200. Wannan irgen kuma ba za ka sani ba, ba irin yadda na faɗa ma a maths, in ka ga rubutu kaza, wannan fuskan ka abin nan ɗin ƙarami ne, shi yasa kawai a nan in na kawo kan 200,000 kowane namba. Yanzu a nan gashi nan ohm 48,300 ko da 400. Dama mun ce yana rage wasu a ciki, za a ce 5% ko 10%. Gashi nan 48,200 wannan yake nufi. Dama mun ce nawa? 50,000, 48,200. To idan muna so mu rage fa, yanzu nan ba zai ragu ba, saboda me? Kafan ƙarshe muka yi amfani da shi, kafan nan da kafan nan. In ina so in rage ko in ƙara, muka ce sai ka sa kafa ɗaya a nan, kafa ɗaya a tsakiya, kafa ɗaya a tsakiya, kafa ɗaya a gefe. Gashi ya ban 50,000 har da wani abu, da yake na riƙe da hannu ya ƙara na hannuna. To yanzu zan iya ragewa, gashi nan har zuwa nawa? Har zuwa zero. Yanzu in na murɗa ina ƙara fa, gashi nan ya ce mun ohm 2,000 da ɗari kaza, 7,000, 16,000, 26,000, 36,000, 48,000, har 50,000 da wani abu. Ya haɗa da na hannuna, ya haɗa duka ya karanta. In dai ka sa kafan nan, kafan nan ya isa.
Idan ka sa a kafan tsakiya, yana da kafa nawa? Kafa uku. Ce ga abinsa da ake murɗawan. Ga kafa ɗaya a nan, ga kafa biyu, ga kafa na uku. Mu ɗauke su a haka: kafa ɗaya, kafa biyu, kafa uku. Idan kana so ka sa wani abu mai ragewa, za ka dinga ragewa, sai ka haɗa kafan nan da kafan nan. Ka ɗauki wannan da wannan, ka ɗauki wannan one, wannan two. Nan da nan, idan ka ɗaura waya ɗaya a nan, ka ɗaura ɗaya a nan, ko wayan mita ɗaya a nan, ɗaya a nan, kana ragewa zai ragu, kana ƙara zai ƙaru. In ka ƙara haka, akwai abin da ake cewa clockwise, kamar tafiyan agogo, za ka ƙara. Anti-clockwise, idan ka juya baya zai ragu. Nan wajen in kai haka zai ƙaru, in kai haka zai ragu, kafan nan da kafan nan. Amma in na ɗauko wayan mita na ɗaura a nan da nan fa, wannan ba zai ragu ba saboda haɗe ne duka, daban-daban ne. Ta nan ake ragewa. Wani abu ne a cikin nan shine yake rage abin a kafan tsakiya. In na ga dama kuma sai in bar kafan nan, in ɗauki kafan nan da kafan nan, kafan nan da kafan nan, sai in sa kayan wuta, abin da nake so shi zai dinga rage mun. Idan na haɗa nan da nan ba raguwa, kawai na tsakiya ɗaya da na kowane gefe za ka ɗauka. Na tsakiya guda ɗaya da kowane na gefe, sai ka dinga murɗa nan, sai ka ga yana raguwa. Idan ka juya baya ya ƙaru, idan ka murɗa ya ƙaru. Nan 50,000 ne. Idan ka ɗauki kafan nan da kafan nan, 50,000 ne, ba raguwa ba ƙaruwa. Amma in ka ɗauki tsakiya da nan ko ka ɗauki tsakiya da nan, a nan ne za ka iya ƙara. In a keke ne kana so ya yi gudu, yanzu gashi nan keke ya lalace, in aka ce za a gyara, ba mamaki totir ɗin shi za a ce ma naira, a ka same shi da araha, za a ce ma 3,000 ko a ce ma 5,000, ko kuma babu ma kwata-kwata, sai an kawo a Legas, sai an kawo a Kano. Ya za ka yi? In dai ka san kayan wuta, za ka je ka sayi wannan. Nawa ake sayar da wannan? 200 ne. Akwai na 150, akwai na 200, akwai na 300. Sai ka je ka saya, ka zo ka sa, in dai ka iya haɗawa. In baka iya ba, akwai abin da za ka kona a jikin keken kuma, wanda shi ne kwakwalwan keken gaba ɗaya, wanda ake ce masa controllersa. Amma in ka iya, sai ka zo ka haɗa ta yadda kawai wannan shine totir naka. Kana yin haka yana ƙara gudu, kana yin haka za ka rage gudu. Idan hasken wuta ne kake so ka ƙara a gida, sai ka zo ka sa wannan. Lokacin da kake so ka ƙara, sai ka yi haka. In kana so ka rage hasken wutan, sai ka mayar da shi baya. Idan a sifika ne kana so ka ƙara volume, sai ka yi kamar irin yadda ake sa a rediyo, kana haka za ka ƙara, in kai haka za ka rage. Idan a jikin fanka ka sa kana so ya ƙara gudu, idan kai haka zai ƙara ma gudu, in kai haka zai rage. Kafan tsakiya da wannan, ko kafan tsakiya da wannan, kowanne na ƙarawa da ragewa. Amma wannan da wannan fa zai tsaya wajensa na da. Wannan shine menene? Potentiometer. Sannan ga wannan kuma, shi ma duk aunawansu iri ɗaya ne, ƙarami ne sosai. Shi ma variable resistor ne, jikinsa duka roba, amma shi kuma ta ya ake ƙara shi a rage? Shi kuma ana ƙara shi da screwdriver. In na sa a tsakiyar nan, in na yi haka, za ku ga a cikin kayan wuta. In kana so za ka je ka ƙara wannan ɗin ko ka rage. Idan ka ƙara ya yi yawa, ba mamaki kayan wutan ya lalace. Idan ya rage ya yi yawa kuma, aikin ba zai daidai ba. Sai ka san yadda za ka auna shi ka rage. In kai haka, shikenan ka rage. In kai haka, ka ƙara. To ta ya shi ma za a auna? Shi ma haka, kafansa biyu, kafa biyu, da na ɗaya na gefe da ɗaya na tsakiya. Wayannan su ne kafan gefe-gefe inda ya haɗu. Wannan kuma shine kafan tsakiya. Tashi ka zo. Za ka riƙe mita, ka kawo wayansa shi ma haka.
Gashi na mayar da shi ohm abin nan ɗaya, 1500. 1000 na mayar da shi da 500. Idan na ga dama yanzu zan ƙara. Gashi 4,000 da wani abu, 4,000 da wani abu. Yanzu wannan zai iya zama ko 5,000 ne, ba a rubuta a jiki ba, ko 4,000 da wani abu ɗin yadda ya wannan. Shi wannan muka ce 50,000, 50,000. Wannan fa 5,000, mu ɗauke shi a 5,000. Wannan 50,000, wannan kuma 5,000. Wannan shine yadda ake auna su. Kafansa na tsakiya, wayannan kafa guda biyun su ne kamar nan da nan. Kafan da yake a gefe shi kadai fa shine kafan tsakiya. In ka sa screwdriver kana murɗa, zai karu, zai ragu. Wannan su ake cewa variable resistor. Variable resistor ma'anansa resistor wanda baya tsaya a waje ɗaya, mai raguwa, mai karuwa, ga su nan. Amma wannan fa wanda yau muka ɗauke sa sunansa potentiometer. Shi kadai in kake buƙata, in kace potentiometer, gashi nan. Za mu bar wa kowa ya gani. Idan muka zo gobe za mu sa a jikin breadboard namu, za mu ƙara hasken wutan nan da shi, za mu rage ko mu ƙara. Dama mun ce yanzu muna da batir voltage 9, muna da LED yana cin voltage 3, muna son resistor mai 450 ne. To yanzu sai mu rage tun daga mai ba mai 450 a nan, mu kuma 450 kacal muke nema. Karamin nan ma yana da wajen 5,000. Sai mu rage mu samu 450 ko 500 sai mu sa. In mun ga dama mu ƙara, in mun ga dama mu rage. Ta yadda in ka ƙara sosai kuma menene wannan zai ƙone, in ka rage gaba ɗaya kuma ba zai kunna ba. Kai za ka auna shi daidai. Za mu zo gobe mu sa a jikin project namu mu ga yadda aikinsa yake. Potentiometer yana daga cikin menene shi ma resistor, potentiometer. Yanzu zan bar wa kowa, kowa zai kalle sa. Sati mai zuwa za mu zo mu yi wannan. Subhanakallahumma wa bihamdika.